الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاب يوغا رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya zo daidai da 13 ga watan 4 a Gregorian kalanda 2022. Don ci gaba da darasinmu na tarjamar ma'anonin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, da ke nan cikin fadar jihar Gombe, a nan kan titin Maitama Yusuf Sule Street, a kuma anguwar Bolari. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin sura mai albarka, Suratul Waqi'a. Mun kwana a nambar aya ta 56, za mu tashi kan nambar aya ta 57. Amma kafin alaran mai jawo, akwai wata tambaya guda ɗaya wanda ya kamata mu amsa ta, wanda kusan kwana ɗaya ko biyu da rubuto ta. Tambayar doguwar takarda ne wani bawan Allah ya rubuto, yana tambaya dangane da matsalar da ta shafe shi ko ta same shi. Abin da yake abin a taƙaice a cikin takardar shine, wato aure yayi na wata mata, wanda kafin a yi auren ya yi tabunta akan cewa su yi gwaji na ainihin wato gwaje-gwajen da ake na lafiya kafin a ɗaura wa ma'aurata aure. To tai ta zille masa, ba su yadda ba ta yadda suka je gurin gwaji ba. Har daga ƙarshe dai da ke ba garinsu ɗaya ba, ranar da za a ɗaura aure ta ba wa waliyinta takardar gwaji da nufin cewa sun yi menene, sun yi gwaji. An gane magana da kyau ko? To sai da aka zo aka duba, aka gabatar da takarda a gurin mai ɗaura aure, liman ya ɗaura aure da nufin cewa wannan baiwar Allah lafiyar ta kalau, ba ta da wata matsala ta cuta. To daga baya, bayan sati guda da tarewarta a gidan mijinta, har ma sun yi kwanciyar aure aƙalla sau uku da shi da ita, sai kuma ya samu waya daga garinsu ko daga inda ta fito kan cewa fa wannan matar da ya aura yana da kyau ya je a sake musu gwaji, ga shi ga ta ga likita, akwai zarge-zarge masu yawa akan cewa ba ta da lafiya. Shi ne ya ɗauke ta walfauru da gaggautawa suka tafi gaban likita. Ina fata an fahimta. Suna zuwa aka yi gwaji, sai aka samu mata tana ɗauke da cutar HIV. An gane magana da kyau ko? To shine a daga nan dai ya dakatar da maganar kwanciya da ita saboda gudun kamuwa da wannan matsalar. A na biyu, a ya ce ta tafi gidansu sai ya neme ta, wanda a lissafin da ya yau kusan wata 10 ko sama da haka tana gidansu. An gani? To sannan shi kuma a cikin wannan wata 10 ya je ya yi gwaje-gwaje har kusan guda uku, amma dai alhamdulillahi likitoci sun tabbatar masa da cewa shi lafiyarsa kalau, ba abin da ya same shi. To kaga Allah ya tsallakar da shi kenan ko? Eh, dama in baka yi niyyar zaluntar wani ba, shi ya nemi ya zalunce ka, sai kaga Allah ya kare ka. Ina fata an fahimta. To tambayar sa anan shine, shin menene hukuncin wannan auren tsakanin shi da ita, kuma menene makomarsa da makomarta? To a bisa abin da na ɗan lalleka, wannan aure kwata-kwatansa babu shi. Kwata-kwata aure idan ya shafi irin wannan, domin ya tattara abubuwa da yawa. Na farko, yaudara ta shigo ciki.
An yaudare shi, wanda kuma daga cikin abubuwan da suke ɓata aure shine a sa yaudara a ciki. Duk auren da aka gina shi akan yaudara da rashin gaskiya, to malamai suka ce wannan auren babu shi. Abu na biyu shine akwai wasu aibobi da a mazaje ko mata suke fama da su, waɗanda ko da ba aibi ne da yake bayuwa zuwa ga kai mijin zaka iya cutuwa ba, matuƙar aibi ne wanda an tabbatar akwai shi, to yana ɓata aure idan ya bayyana bayan ɗaura auren. Na fata an fahimta. To akwai babban malami Fauzan al-Fauzan, yana da littafi mai suna Mulakhasul Fiqh, wato fiqihu ne amma sai takaita al'amura ne na shari'a duka. To a shafi na kusan 320 da wani abu yayi wani babi ya sa masa babun fil uyubi fin nikah, babun da ke magana akan aibobi da suka shafi aure, wanda nake so mu ɗan karanta don mu ji abinda malamai suka ce dangane da irin wannan matsalar idan ta faru. An gane magana? Yana cewa hunaka uyubun tathbutul khiyar fin nikahi, akwai wasu aibobi waɗanda idan suka faru to suna haifar da kowanne ɗayan ɓangaren zai iya neman zaɓin yarda da auren ko kuma fasa shi gaba ɗaya. An gane magana da kyau ko? Wato yana da zaɓi ya yarda da abin ko kuma ya kore shi. Sai malai ya ce anna man wajadat zawjuha la yaqdiru ala alwata'i li kaunihi inninan aw maqtu'u dhakar falaha alfashu. Idan mata ta auri miji sai ta samu cewa ba zai iya wato saduwa da ita ba saboda innini ne. Abinda suke cewa innin shine mutumin da watakila gabansa ƙarami ne, ba zai iya saduwa da mace ba. An gane? Ko kuma dai wani a makamancin haka. To idan mata ta auri miji yana da wannan matsalar, tana da damar ta a ɓata auren gaba ɗaya, falahal fashu, a warware auren gaba ɗaya. Wa inidda'at annahu inninun, idan ita ne ta yi da'awar cewa shi ɗin innini ne, wato yana da matsala na gaban shi ba zai iya mu'amala da mata ba, fa aqarra bidhalika, kuma ya tabbatar da haka, yace haka ne, to ujjila ko kuma ajjala sana, ko za a ba shi ɗan dama na tsawon shekara guda don ya nemi magani ko kuma a warware matsalar. Fa in wata'a fabiha, idan ya iya wati'a fabiha, idan ya iya saduwa da matar shikenan. Wa illa falahal fashu, idan bai samu damar haka ba to za a iya bata auren. To wannan ta ɓangaren ita mata kenan, ina fata an fahimta. To sai malam ya ce wa in wajada rajulu fi zawjatihi aiban, idan kuma namiji ya samu wani aibi dangane da matarsa, yamna'ul wata, wanda wannan aibin zai iya hana shi kwanciya da ita. Ina fata an fahimta. Kan ritqi, wata cuta ne ake ce mata ritiq, wanda mata suna fama da ita, wanda tana saka su gudun 'ya'ya maza. An gane? To kamar haka, wala yumkinu zawaluhu, kuma ba zai yiwu a gusar da wannan cutar da take tattare da ita ba, shi bai san da haka ba aka ɗaura masa auren, to falahul fasku, shi ma yana da ikon ya ce wannan auren bai yarda da shi ba. Kun fahimci magana da kyau ko? Wato a raba auren a ɓata shi. Wa kaza man wajada minhuma fil akhari aiban mushtarikan, to haka idan aka samu wani aibi wanda sun yi musharaka ko za a iya samun musharaka a ciki, kalbasur, kamar a samu mutum ko mace ko namiji yana ɗauke da wata cuta wanda ake ce mata basur, wanda wasu malamai suna fassara ta da basir. An gane? Jam'in sahi ne bawasir. An gane? Wal junun, ko an ɗaura aure ka gane ashe mahaukaciya ka aura, ko mai farfadiya, ko ita ta gane mahaukaci ta aura ko mai farfadiya. Wal baras, ko kuma daga baya sai ka gane tana da cutar albaras, wanda shine irin ka ga mutum fatarsa ta wani kukkuje hakan nan. Na fata an fahimta, ba kuturta ba, kamar kuturta shi ma yake, amma dai ba kuturta ba. Wal jizam, da kuma abin da ya shafi kuturta din. Wa qur'in ra'asi, ko qur'ur ra'as, da ƙurajen kayi irin masu wanda da za ka ga yanzu abun alhamdulillah yanzu babu shi. Za ga wani idan ya cire hularsa ba za ka iya kallon kayinsa ba, kansa caɓa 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 da ƙuraje. Ina fata an fahimta.
To sai aka yi aure, sai ka gane matar tana da wannan, ko shi mijin aka gane yana da wannan. An gane ko? Wa bakhrul fammi, da kuma ainihin wato warin baki. Akwai wanda za ka ga ɗabi'a ce ba makilin ba, idan za a danna kamfanin Close Up, jama'a, na fata an fahimta, a bakin shi ba zai yi kamshi ba. To sai ya zama matar ko mijin in yana ɗauke da wannan yana cutuwa. To falahul khiyaru, duk wannan malamai suka ce mutum zai iya cewa shi bai da auren ba. Jama'a, an fahimci magana da kyau ko? Falahul khiyaru lima fi zalika minan nufrati, saboda akwai gudar juna a cikin haka. An gane? Qala al-allama Ibn al-Qayyim, malam Ibn al-Qayyim ya ce kullu aibin yanfuru ahadu az-zawjaini min al-akhari wala yahsulu bihi maqsudun nikah yujibu al-khiyar. Wata duk abin da zai zama aibi ne wanda zai sa mata ta guji mijinta saboda shi, ko miji ya guji matarsa saboda wannan abun, yujibul khiyar, yana wajabtar da a mayarwa da mijin abin da aka kashe ya kashe, ko kuma matar ainihin wato ta nemi mijin ya sake ta, ya sallame ta, in shi ne yake da aibu. Ina fata kuna fahimtar magana. A wannan kenan. Sai malam ya ce walau hadatha bi ahadi zawjaini aibun ba'da al-aqdi falil akhar al-khiyar. Idan aka ce an samu wani aibi bayan aure, an girga an ɗaura aure, sai wani aibi ya bayyana, na fata kuna fahimta, to falahul khiyaru, kowanne ɗaya daga ciki yana da ikon ya nemi zaɓi, ma'ana ya nemi a mayar masa da abin da ya kashe ko wani abu. Misali, idan mijin ne aka samu yana da aibi amma aka ɓoye aibin, to in har lokacin da aka gane aibin matar ya riga ya sadu da ita, to ta ci sadakin shi, ma'ana in shi yake da me yake da aibin kenan. Don haka ba za a mayar masa da sadakinsa ba, don ya riga ya bayyana wani abin da ya ɓoye wani abin da ya kamata a ce ya bayyana shi. Idan kuma matar ne aka samu tana da aibi sai ta ɓoye aibin, misali kamar yanzu wannan ai tana da aibi na cutar H, wanda kuma wannan yana iya faruwa, mijin ya iya kamuwa har ma ya iya zama ajalinsa, dan a cikin takardar ya bayyana kan cewa ta auri wani miji kafin shi su ya aure, kuma mijin ya mutu, kuma an bincika an gane wannan cutar ne ta kashe shi. To kaga wannan ai zalunci ne, a ce mata ta san tana da matsala ta auren mazaje tana kai su lahira. Jama'a, kaga ai ba daidai ba ne. To don haka a nan shi idan aka gane tana da wannan aibin, to yana da ainihin wato dama ya ce a biya shi. Shari'a ta yarda cewa a biya shi. Kuma malamai suka ce duk da ya sadu da ita, hadda sadakin za ta biya, hadda sadakin. Domin ai dama waɗannan kayan al'adu cewa da aka yi ta biya, ai waɗannan kayan al'adun Allah da Annabi bai san su ba, ko ba haka ba ne? So me za ta biya? Dama sadaki za ta biya. An gane magana da kyau ko? So don haka a ƙarƙashin wannan fatawar ta malam ainihin wato Fauzanil Fauzan da kuma sauran manya-manyan malamai, wannan auren sunansa ɓataccen aure, lalatacce. Inda ma za a tafi gaban alƙali bayan ta biya kuma sai an rubuta mata tara. Me dalili? Saboda kusan wannan attempting ne na ka kashe mutum, ko ba haka ba ne? Attempting ne na ka kashe mutum. So don haka idan aka kama mutum ya yi attempting kashe wani kuma, to wannan hukuncin sahi kuma daban ne. Don haka tun da ta ɓoye wani aibi, dole za ta biya wannan kuɗi, sannan kuma za a iya rubuta mata tara. Amma ala ayyi halin, shi wannan miji yana da zaɓi, in ya ga dama ya ce ya yafe, ya ga dama zai iya cewa ya yafe. Ita ji tsoron Allah, ita kuma ta ji tsoron Allah ta gyara. Sai dai wasu malamai suna ganin hatta ma yafe wa irin waɗannan bai kamata ba, saboda yanzu ya tabbata ta kashe wani a dalilin haka, wala Allah shi ma bata bayyana mishi ba har ya zo ya kamu, ƙarshenta ya zo ya rasu. So yanzu ta zo ta sake auren wannan da yaudara, an yi an yi ta zo a yi gwaji ta ƙi zuwa, ƙarshe har ta zo ta aure shi. Allah ya taimake shi, wasu suka buga mar waya suka ce to fa yayi hankali, ya ɗauko guba, ya ɗauko bala'i. To fa shine maza maza aka je aka gwada aka samu tana da matsala. To wannan kaga bayan ta biya shi sadakinsa da duk abin da ya kashe, to sannan kuma in a kotu ne alkali zai iya rubuta mata tare cewa ta nemi ta kashe wani. Kun gane magana da kyau? Saboda haka dai wannan aure a takaitan takaitawa ƙarƙashin waɗannan fatoyi na malamai, a malamai suka ce auren ainihin wato babu shi. Bayan da na gama bincike na, Na kuma har ɗauko wannan magana ta Malam Fauzan, ban haƙura ba har sanda na bugawa Malam Abubakar Mukhtar Yola, Allah ya masa rahama, tun kafin ya mutu, domin fannin su ne fannin fikihu. Ya ce yadda aka bincika ɗinan da yadda wannan bayani aka yi haka yake, lallai za ta biya duk abin da aka kashe mata tun daga sadaki har shinkafar da aka ci a bikin. Wallahi in dai mijin ne sai ya ta biya. An gane magana da kyau ko? Yauwa, sai ta biya. Kuma aure ya lalace, sunansa babu shi kwata-kwata, saboda an sa yaudara a ciki, an sa rashin mutunci, an sa rashin albarka da rashin adalci a ciki. Allah ya saka malamanmu da alheri. To a taƙaice wannan ita ne tambayar da za mu samu damar amsawa, kamar yadda muka ce za mu tashi kan nambar aya ta ainihin wato 57. Alramma mai Allah maɗaukakin sarki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون؟ أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
Na'am.
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce nahanu khalaqnakum, lalle mu ne muka halicce ku, falaula tusaddiquna, me yasa ba kwa gaskata mu? Allah ya ce a fara'aitum ma tumnun, ku bani labari mana dangane da ainihin wato maniyin da kuke zuba wa matanku lokacin saduwa. A antum takhluqunahu, shin ku ne kuke halittar sai dawo dan adam? Am nahnu al-khaliquna, ko kuma mu ne masu halitta shi? Allah ya ce nahnu qaddarna bainakumul mauta, mu ne muka kaddara mutuwa tsakaninku, muka zartar da ita, muka sa ta ta zamanto muku musiba kuma bala'i, kuma sai kun mutu. Wa ma nahnu bimasbuqina, mu ba gajiyayyu ba ne, inji Allah subhanahu wa ta'ala, ba gajiyayyu ba ne ala an nubaddila amsalakum, akan mu canja kwatankwacinku, mu share ku kaf duniyan nan, mu kawo wasu sabbi kar mu zuba a doron ƙasa. Allah ya ce ba mu gajiya dangane da aikata haka ba. Wanun shi'akum, kuma ku ɗin mu tada ku, mu ƙirƙirar da ku, mu halitta ku, fi ma la ta'lamuna, cikin abin da ba ku sani ba, ma'ana mu tada ku a filin tashin kiyama. Allah ya ce walaqad alimtumun nash'atal ula, ai kun san yadda muka kage ku a farko lokacin da babu. Duk wanda ka gani a duniya ya san cewa ba shi ya samar da kanshi ba, Allah ne ya samar da shi. Ko akwai wanda yake musun cewa shi ɗin nan shi ne ya creating kansa? Babu. Na fata an fahimta. Allah shi ne creator wanda ya ƙirƙiri kowa, albari kenan. Shi ne ya ƙirƙiri kowa, shi ne ya halicci kowa. Allah ya ce walaƙad alimtum nash'atal ula, haƙiƙa kun san an nash'atal ula, ƙirƙira ta farko, halitta ta farko da muka yi muku. Falaula tadhakkaruna, me yasa ba kwa tunani? Yaqulu ta'ala muqirran lil ma'adi, Allah yana ƙara tabbatar mana dangane da ranar kiyama. An gane ko? Waraddan alal mukaththibina bihi min ahli zaigi wal ilhadi, kuma yana mai da martani akan masu ƙaryatawa da kiyama daga cikin batattu, karkatattu, banɗararru, fanɗararru, waskatattu, wanda suka waske wa Allah subhanahu wa ta'ala, wal ilhadi, da kuma waɗanda suka zamanto suka kauce wa tafarkin Allah. Min alladhina qalu a idza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthuna, daga cikin waɗanda suka ce yanzu idan mun mutu Mun zama turbaya, mun zama ƙashi rididdigaggu, yanzu za a sake tada mu. Wa qauluhum dhalika sadara minhum ala wajhi takdhibi wal ibadi. Hal ya ce wannan magana tasu ta cewa in mun mutu yanzu za a tada mu, ta zo daga gurin su ne a bisa fuska ta ƙaryatawa da kuma nesan ta faruwar haka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to nahanu khalaqnakum, mu ɗin da kuke cewa yanzu za mu tada ku, to mu ɗin nan mu muka halicce ku, in ji Allah. Ai nahanu ibtada'na khalqakum, mu ne muka ƙagi muka fari halittar ku. Ina fata an fahimci magana. Mu ne muka fari menene? Halittar ku, mu muka ƙage ta. An gane magana da kyau ku? Al-khaliqul bari'ul musawwir kenan, mahalicci kuma ainihin wato shine wanda ya fara halitta. Wato in an ce albari, abin da ake nufi da kalmar albari'u, wato shi bai kwaikwaya a gurin kowa ba. Yanzu idan mutum ya yi garma, to kafin ya yi ya taɓa ganin wani ya yi ko bai taɓa gani ba? Ya taɓa gani. Ko kuma in ma bai taɓa ganin wanda ya yi ba, to akwai dai sinadarin da tuni an rigaye shi, shi ya ɗauka ya yi amfani da shi ya ƙirƙiri garma. Haka ne ko ba haka ba? To shi Allah da sinadarin da yanayin halittar ba wanda ya koya masa, kuma bai kwaikwayi kowa ba. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? Ko Annabi Isa da Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi damar zai iya raya matattu, ko kuma zai iya ainihin wato halittar tsuntsu, ina fata an fahimta, da ainihin wato turbaya da laka, ka hay'ati tsairi, zai kirkire shi kamar gashi kamar tsuntsu ne, sannan kuma ya hura masa rai ya tashi. Da izinin wa yake yin wannan abu? Da izinin Allah. Sa'an nan bayan da izinin Allah, shin wannan abin da Annabi Isa ya yi amfani da shi, Allah ne ya samar da sinadarin da ya kera wannan tsuntsun, ko kuma shi ya samar da shi? Allah ne ya samar da shi. To don haka shi Allah shi albari ne. Bayan kasancewarsa alkhaliqu mai halitta, to albari ne kuma shi ne ke kirkirar halitta. Duk sinadarin da ake amfani da shi na halitta, to shi Allah ba a gurin wani ya ɗauki sinadarin ya yi amfani da shi ba. Kun gane magana da kyau ko? An gane magana da kyau ko? Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu ne muka halicce ku cikin abin da ba ku taɓa tsammani ba, ba ku taɓa zato ba, muka samar da ku babu. Da haka ya ce nahnu ibtada'ana khalqakum ba'da an lam takunu shay'an madhkura, mu ne muka samar da ku bayan da ku ba ababan ambato ba ne, kwata kwata babu labarin ku. Afalaysa alladhi qadara 'alal buda'ati biqadirin 'alal i'adati bi tariqil aula wal ahara. Yanzu dan Allah wanda yake da damar ya kirkiri abin da babu ya samar da shi daga babu, kuma shine wanda idan abin ya ɓaci ba zai dawo da shi yadda da ya samar da shi ba. Jama'a kun fahimci maganar? Dama ita alkhalqu malamai suka ce ta kasu kashi biyu. Na farko shine ijadu shay min al-adam, samar da abu daga babu. Na biyu shine taswiruhu min suratin ila madha ila ukhra, suranta abu daga wani abu a mai da shi wani abu. Jama'a kuna fahimta? To samar da abu daga babu ba wanda yake yin sa sai waye? Sai Allah. Shi kadai ne yake kirkirar abu babu shi sai a same shi. Kuma in ya samar da abu duk tsiyarka wallahi baka isa ka samar da wannan abin irin na Allah ba, sai dai ka kwaikwaya. Amma maganar ka samar da shi keke da keke yadda Allah ya samar da shi, wallahi baka isa ba. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? Don haka ijadu shay min al-adam Allah ne kaɗai yake yin wannan. Amma ɗan adam ya samu dama cikin fasaharsa, cikin basirarsa, cikin ilimin da Allah ya bashi, ya sauya wani abin da Allah tuni dama ya halicci abin daga wata sura ya mai da shi wata sura. Allah ya ba wa ɗan adam wannan ilimin. Da haka ɗan adam zai samu ƙarfe sai ya mai da shi allura, ya mai da shi almakashi, ya mai da shi ƙusa, ya mai da shi wato garma, ya mai da shi, ya mai da shi. Amma asali wa ya samar da me? Ƙarfe. Allah ne ya samar da ƙarfe. Jama'a kun fahimci magana? Iya samun ƙasa ya gina block, ya gina kaza, ya gina komai, amma wa ya samar da sinadarin da aka yi wannan abun? Shine Allah.
Da haka Ubangiji maɗaukakin sarki shine kaɗai ya kaɗaita da yin halitta, ba wanda ya taya shi, kuma ba wanda ya kwaikwaya, kuma ba a gurin wani ya koya ba, kuma ba wani ne ya nuna masa yadda ake ba, kuma ba wani ne ya samar da sinadarin abin da zai yi halittar da shi ba. Shi ya samar da sinadarin, shi ya samar da yadda ake yi, kuma shi ya ƙirƙiri abu. Shi yasa yanzu Turawa sun yi sun yi su yi mutum mutumi irin wanda yake aiki kamar yadda ɗan adam yake aiki, amma wallahi sun gagara. Yanzu ko wannan cloning ake cewa, ko cloning ne ko me cloning da ake yi, a ɗebi maniyin wancan, a ɗebi na wancan, a haɗa, a je a saka a kwalba, a rene shi har ya girma. Yanzu haka in suna so sai su wannan dabara, sai su yi wani mutum irin ka kai ɗin nan Ahmadu, sai su ɗebi maniyin wannan a haɗa a haɗa, sai ka fito da surar da maganar da komai iri ɗaya. To amma kun san kuma me yanzu suka gano? Idan aka yi wannan abun aka samar da mutumin ya zama haka, to da shi da wanda asali Allah ya samar babu ga maciji. Inda duk suka gamu, to ko ba abin da ya haɗa su, haka kawai ɗayan zai doka wa ɗayan harara, kawai sai ya ɗauki abin duka bihi da gudu. Na fata an fahimci magana. Ba zai haƙura ba in dai ba an raba su ba, sai ya kashe shi. Ma'ana tun da dai ba daga gurin Allah yake ba, na fata an fahimta. Sun yi amfani, kaga a nan ma fa ba su suka halitti mutumin ba, tunda su sun ɗauki gudan maniyi ne suka yi amfani da shi. Inda gaske ne su yi abin babu gudan maniyi mana, inda gaske ne. Amma tun da sanda suka samar da gudan mani, to waye yayi gudan mani din ko abin da ruwan mani din? Allah. To kaga har yanzu dai san nemi wani sinadari ne na Allah suka yi wannan abin ko? To tare da haka, tun da ba irin tsari ya fito daga tsarin da Allah yake bi wajen halittar ɗan adam ba, suka ce idan an haɗu da shi da wannan to ba a zama guri ɗaya lafiya, sai ɗaya ya samu matsala. Jama'a kuna fahimtar magana? Duk wannan yana daga cikin shi Allah Maɗaukakin sarki shine al-khaliqul bari'ul musawwir. Huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir, lahul asma'ul husna.
هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir, shine Allah al-khaliqu mahalicci, al-bari'u wanda shi ya kirkiri halitta. Jama'a kun fahimci magana? Al-bari, huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir, shi yake suranta kuma halitta. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard.
له الأسماء الحسنى.
Lahul asma'ul husna, sunaye kyawawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala.
يسبح له.
An gane? Saboda haka Allah shine alkhaliqu. To sai Allah ya ce falaula tusaddiquna, me yasa ba kwa gaskata mu cewa mu ne masu halitta? Ai fa halla tusaddiquna bil ba's, dan me yasa ba kwa gaskata kiyama? Thumma qala ta'ala mustadillan alaihim, sannan sai Allah ya kafa musu dalili, sai ce a fara'aitum ma tumnu, ku ban labari mana dangane da maniyin da kuke ɗigawa matanku in kun sadu. A antum takhluqunahu am nahnu khaliquna, ko kuke halitta ɗan ko mu ne? Wannan maganar idan ka je ka fahimci yadda Allah ke yin ɗan adam a cikin mahaifa, wato za ka gane girman wannan magana. Domin ɗan adam da kake gani duka masana da malamai da duk wasu masu bincike sun gama sallama wa Allah dangane da abin da ya shafi ɗa a cikin mahaifiyar shi. Jama'a, sun sallama wa Allah. Duk binciken ɗan adam a duniya a yanzu sun yi sun yi su gane yaya ake yi ɗa yake zama a cikin mahaifa ba matsala, wallahi sun gagara ganewa. Shi yasa sai bincikensu ya nuna musu ranan kaza ya ci musu kaza, sai kuma bayan wani lokaci binciken sai ya canja, saboda ba bincike ne daga gurin Allah ba, bincike ne na ilimin ɗan adam. Yanzu ku duba ku ga a binciken bature, duk matar da take ɗauke da HIV, to akwai possibility, ko mu ce kusan 100% ya kamata ta haifi ɗa mai menene? Mai HIV. Amma sai ga mata da HIV kuma ta haifi ɗa ba ne ba HIV.
Sai a bawa mace bed rest, hutun gado, saboda tana da laulayin menene? Ciki. A ce kar ta daga kaza, kar ta daga kaza, kar ta yi waye, saboda kar cikin ya zube. Wata kuma sai ta yi tafiya da cikin, mota ta daga ta sai ta buga ta da ƙasa, kuma sai ga cikin ba abin da ya same shi. Ita kuma bed mai aka bata? Ina fata an fahimci magana. Allah ya kare cikin. Kai wallahi wata ma sai ta mutu kuma a zo a ji alamar motsi a cikin cikin. Ɗaya daga cikin magabata, malami ne daga cikin malamai, mahaifiyar shi ta rasu da cikin shi a cikinta. Sai bayan kwana da kwanaki sai ana jiyo kuka a cikin makabarta, kukan jariri, kukan jariri jama'a. Aka zo makabarta, ina kuka, aka dinga duyi, ana jin inya, an rasa ina inya yake. Ƙarshe dai ana ta kasa kunne, ana ta kasa kunne, kawai sai aka jefa kukan nan a cikin kabarin nan ne. Ana tonowa sai ga jaririn a zaune a gefe, ta haife shi, ita kuma tana kwance. Aka sa hannu aka ɗauko shi. To shi kuma wannan wanda bed rest aka bashi ko aka ba wa uwar shi? Ina fata an fahimci magana. Ya sa ka sallama wa Allah kawai, ka sallama wa Allah. Na taɓa zuwa gurin wani likita.
فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر، يوم تبلى السرائر.
Allah ya ce fal yanzuril insanu, dan adam ya duba mana, mimma khuliqa, daga me muka halicce shi. Allah ya ce khuliqa min ma'in dafiq, mun halicce shi ne daga wani ruwa mai tunkuɗa wajen fita. Ina fata an fahimta, mai tsartuwa, mai fita da ƙarfi. Khuliqa min ma'in dafiq. Sai Allah ya ce ya kharuju min bayni sulbi wat tara'ib, yana fita tsakanin ƙashin gadon baya da tara'ib da kuma ƙasusuwan ƙirji. Ina fata an fahimta, ta nan yake fita gwargwadon yadda na namiji ne ko na ya mace. Mun taɓa yin wani magana da wani likita, na kai iyalina akan cewa tana da matsala, ta taɓa haihuwa ɗan ya zo ba rai. Wannan true life story, ni da likitan muka yi magana. To da muka je tana ɗan fama da matsaloli, sai ya ce to shi yana ganin kawai za a yi mata operation ne, za a yi tiyata kawai a cire ɗan. Na ce me yasa likita? Ya ce saboda ɗan da ta haifa da ya zo ba rai ba a san menene ya kashe shi ba, don haka gudun kada wannan ma ya mutu, to kawai sai a feɗe ta, har da kwatanta mun, sai a feɗe ta malam, sai a ɗauko ɗanka sai a miƙa mu. Na ce to sannu likita. Ya ce yau wallahi abin da muka yi da shi kenan. Ya ce saboda haka abin nan, sai na ce to na farko likita ka yi kuskure, cewa ta haifi ɗa ba rai ba a san me ya kashe shi ba, to ni na san wanda ya kashe shi. Ya ce me ya kashe shi? Ma na ce Allah ne ya kashe shi. Ko ba haka ba ne Allah rabu? In Allah ya ga dama ba zai fita lafiya ba jama'a? Zai fita. Na ce ni na san wanda ya kashe shi, na san abin da ya kashe shi, Allah ne ya kashe shi. Ya ce a malam wannan fa wani ilimi ne, wannan fa ba aya ne da. Na ce a a likita da Allah ya haƙuri, kar mu ja da yawa, za ka faɗa rami, billahi lazi la ilaha illa huwa. Tsaya iya nan ka yarda Allah ne ya kashe shi. In ka yarda to sai mu ci gaba da magana. Da ƙyar fa sannan ya dawo ya ce eh ya yarda Allah ne, eh ya yarda, amma na ce to kaga wannan amma ɗin taka? Ya ce eh. Na ce to ki ɗin wutar jahannama ne billahi lazi. Wallahi malam yayyai da ni, na ce masa Allah ni na san wanda ya kashe shi, Allah ne ya kashe shi. Kuma ni in Allah ya yarda insha Allahu ba za a yi wa matata operation ba. Wallahi malam da ikon Allah tana zuwa tana ganin likita tana dawowa. Kun san me ya faru?
Likita ne, ƙwararren likita, kuma asibiti ne wanda ake ji da shi a garin nan, domin komai nasa asibitin ma computerizing ne. Duk wani marar lafiya yana zaune a ofis ɗinsa, ba sai marar lafiyan ya zo ba, za a tura masa details na marar lafiyan, kaza yana damunsa, kaza yana damunsa, kaza kaza kaza. Kan kwamfutarsa kawai zai buɗe ya kalli komai. Jama'a an fahimci magana? Ya ƙware sosai likita. To wani abun da Allah ya tashi ƙarfe kusan 1 da wani abu ko 12 da wani abu, naƙuda ta tashi. Na ce kuma wannan asibitin da ya ce shi zai feɗe ta ya ɗauko min ɗana ya miƙa mu nan za ta je ta haihu insha Allah. Na ce a kai ta can, ni ba na magari. Ga su kwamanda suna nan, su Baba Ibrahim, mun je mu biyu da su abin nan mubi da su lokacin, su Malam Aminu duk muna tare. Na ce a tura ta ta je ta haihu a can. Baba Ibrahim shi ya ɗauke su da motarsa ya kai su. Da ikon Allah, baiwar Allah ta haihu lami lafiya. An gane magana da kyau? Ba a yi ba ma da isowa da shiga asibitin bai wuce minti 2 zuwa 5 ba kawai ta haihu. Allah da ikonsa shi likitan bai fito ba, da ke shi yana can yana bacci. Na fata an fahimta. Ita kuma Allah ya sauke ta lafiya. Shi yana ta bacci fa tsakar dare. Kai, wato Allah abun godiya mana. Da ikon Allah sai gashi ya fito da safe ƙarfe 8 ya dan sha necktie ɗinsa. Sannan ku da aiki, yauwa barka, sannu sannu, ya wuce ofis. Yana wucewa ya je buɗe kwamfuta kawai sai ya ga sunan iyali. An tura masa komai na bayanan ta haihu lafiya, ga ɗan, ga girman ɗan, ga waye waye, an tura masa. Ya duba ya duba ya gani, sai ya ɗauki waya sai ya kira ni. Ala gafata malam, na ce a dokta dokta dokta, ce ala gafata. A to ai ni ma ya kamata dan nuna ni ma abu na dina ai ko na ja aya an ce min ba haka ba, ka gani ma in dan nuna ni ma dan wani likita ne hakan nan. Ya ce dokta dokta dokta, ya ce akaramakallah akaramakallah akaramakallah, wace irin addu'a ne kai ne hakan nan? Na ce a'a likita, ai ina jira ne ka feɗe ta, ka zaro min ɗana ka danƙa min a hannuna. Ya tuntsire da dariya. Ya ce malam kafi ni gaskiya wallahi. Na ce ai ba yadda za a yi in jama aya ban fi ka gaskiya ba wallahi. Ko ba haka ba ne jama'a? Na ce maka ga aya ga hadisi kuma ban fi ka gaskiya ba, to me ya amfanin ayata da hadisi na? Na ce to don haka likita ku dinga ɗaura mutane akan abun nan. Wani lokaci likitoci sukan fita daga da'ira, shi yasa ana son jama'a wata za su ta karɓa addinin musulunci. Tana ina ku bata abin magana. Sanda zuwa. Alhamdulillah. Daga ina kike? Na Tumfure. To kin zo kina so ki shiga addinin musulunci? To masha Allah. To dama wani ne ya tilasta ki yake ta miki barazana sai kin musulunta, ko kuma ke ce kike so ki musulunta da kanki? Ke kawai kika yi niyyar cewa za ki musulunta? Kina son musulunci, kin jima kina so ki musulunta. To masha Allah, Allah ya yarda ko yanzu insha Allah. Zan faɗi wasu kalmomi, zan fassara miki ma'anarsu. Ma'anar waɗannan kalmomi su ne shiga addinin musulunci. In kin yadda kin amince da su, to za ki zama musulma. Kin shirya an faɗa miki? Ki ce ashhadu, ashhadu Allah ilaha, Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, anna Muhammadan Rasulullah wa ashhadu, wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Masha Allah. Abinda kika faɗa kika ce kin yarda, kin amince, kin sakankance, kin saka a ranki da zuciyarki cewa ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah ƙwaya ɗaya. Kin yarda da wannan? Kin amince da wannan? Masha Allah. Sannan kika ce kin yarda duka annabawa gaskiya ne, Tun daga kan Annabi Adam har kan Annabi Isa, wanda za mu yi miki bayani shi ma a kansa yanzu, cewa dukansu gaskiya ne, amma wanda Allah ya yarda a yi imani da shi a bi shari'arsa da dokokinsa a yanzu daga nan har ranar tashin alkiyama shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kin yarda da wannan magana? Kin yarda Annabi Muhammadu shine manzonki, shine mai cetonki, shine annabin Allah da Allah ya turo a bi shari'arsa? Sannan kika ce kin yarda Annabi Isa ba dan Allah bane, haka ne? Kin yarda da wannan? Maryam ba matar Allah ba ce, kin yarda da wannan? To yardarki da waɗannan abubuwa cewa Annabi Isa ba dan Allah ba ne, Maryam ba matar Allah ba ne, Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzan Allah ne, kin yarda da haka ko? To wannan yardar ita ne ta mai da ke musulma kamar yadda sauran waɗannan bayin Allah suke zaune duka musulmai. A cikin sunaye, wannan suna kike amfani da ke a halin yanzu? Kina amfani da wanne? Queen. To ai queen ma ba wani illa yake da shi ba ko? Queen ai sarauniya kenan ko? Yawwa. Ko ba haka bane? To amma kin ce kina son Aisha, a bar miki queen ɗinki ko kuma a canja miki da wanne? Da Aisha kike so a canja miki? To yanzu ta ce ta tahi daga queen ta koma Aisha. Ina fata an fahimci magana. To muna addu'a Allah ya sa albarka a musuluncinki, ya sa alheri a cikin addinin da kika shiga, ya kuma tada mu da ke gobe kiyama akan wannan addini. Nana Aisha ita ce matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ita ya fi so a kaf gaba ɗaya duniya gaba ɗaya. Cikin mazaje kuma ya fi son mahaifinta Sayyidina Abubakar. Saboda haka kin zaɓo babban suna daga cikin sunayen matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da ke da mu akan wannan addini, ya ɗauki rayuwar mu a kansa. Allah ya miki albarka. Masha Allah. To yan uwa, kamar yadda muke bayani, to shine nace wa likita, nace masa to likita ai jiran ka nake yi. An gane magana da kyau ko? Ka zo ka feɗe ta, ka tsamo min ɗana, ka miƙa min shi lami lafiya. Ya ce akara makalla, akara makalla. Ya ce ai yanzu na zo na shiga ofis kawai ina buɗe abun nan folder kawai sai na ga sunan iyali ta haihu lami lafiya kuma ba matsala. To kun san wani ikon Allah? Ina da 'ya'ya aƙalla yanzu sun kai guda 10, amma ban taɓa haihuwar ƙulelan ɗa lafiyayye, na rantsi da Allah, irin wannan yaron ba. Akara makalla. Allah in ka gan shi a ma. Akwai wata mata da ta kawo mana ziyara, da ta ga yaron ta ce malam wannan ai inda da ne daga asibiti an dinga wa kai da uwar kyaututtuka kenan. Ta ce kyaututtuka za ku sha sosai. Ta ce ita rabanta da ta ga yaro lafiyayye irin wannan yaron, ta ce wallahi ta manta. A zuciyata na ce baki san kuma likita da ya ce feɗe ki za a ce feɗewa za a miƙo min shi ba. Allah shirye da mu. Saboda haka shi Allah wato in ka sallama mar, ka haƙura, ka miƙa wuyanka zuwa gare shi, wato babu abin da ba zai maka ba wallahi. To amma idan baka sallama wa Allah shi ne mai waɗannan ayyukan ba, za ka yi ta shan wahala kuma na wahalar da kanka. Dan shi dai rashin yardarka ba zai tada shi daga matsayin da yake ba, ko ba haka bane? Rashin amincewarka ba zai canja Allah daga allantakarsa ba. Da haka ashe kai ne yanzu kake ta shan wahala, kake ta ɓata lokacinka. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? Allah ya shirye da mu. To shine yake cewa a fara'aitum ma tumnun, ku bani labari mana dangane da maniyin da kuke zuba matan ku in kun sadu. A antum takhluqunahu am nahnu al-khaliquna, shin mu muke halittarsa ko ku ne? An gane? Ai a antum tuqirrunahu fil arhami wa takhluqunahu fiha am Allahu al-khaliqu lidhalika, shin ku ne kuke tabbatar da shi a cikin mahaifa kuma kuke halitta shi, ko kuma Allah ne mai aikata haka? Sai Allah ya ce nahnu qaddarna bainakumul mauta, mu kuma su Allah bayan mun halicce ku, thumma amatahu fa aqbarahu kenan ko, thumma idza sha'a kuma ansharahu. Allah zai kashe mutum ya danna shi a kabari, kuma ranar da ya ga dama idan kiyama ta tashi ya tada shi. Jama'a kun fahimci magana da kyau ko? Saboda haka yace sa'an nan kuma mu muka kaddara muku mutuwa a tsakankaninku. An gane? Nahnu qaddarna bainakumul maut, ay sarrafnahu bainakum. Wa qala ad-dhahhaku, Ai sawa fihi baina ahli samai wal ardi. Allah ya daidaita mutuwa tsakanin mutanen sama da ƙasa, kowa sai ya mutu. Yasa da Allah ya tahi dan kar ma ka ɓata wa kanka lokaci wajen cewa kai ba za ka mutu ba ko za ka mutu, sai tabbatar da mutuwa ga manzan Allah, sai ce innaka mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Innaka mayyitun, lalle kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyituna, kuma su ma za su mutu, za ka mutu za su mutu. Allah ce thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimuna, sannan gobe kiyama za ku tashi gaban Ubangiji kuna husuma da junanku. An gane magana da kyau ko? Wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Allah ya ce wa ma Muhammadun, annabi Muhammadu ba kowa bane illa rasulun, face annabi ne shi, manzo ne shi. Qad khalat min qablihi rusul, kafin shi manzanni da yawa sun wuce. Allah ya ce afa in mata, yanzu idan annabi ya mutu, au qutila, ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya da baya kenan akan digadigan ku, ku daina addini. Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya juya akan dugadugansa ya bar addinin Allah, falan yadurra Allah shay'a, bai cuci Allah da komai ba. Allah ya ce wa sayajzillahu shakirina, da sannan Allah zai saka waɗanda suka gode wa Allah suka dawwama akan addinin Allah. An gane maganar da kyau ko? Saboda haka tunda Allah maɗaukakin sarki ya sa manzon Allah ya mutu jama'a, to babu wanda kuma wanda zai shaura a wannan duniya. An gane maganar da kyau ko? Yawwa, saboda haka kowa ya shirya wa wannan mutuwa. Shi yasa ya ce qul innal mauta alladhi
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce kul, ka ce musu innal mauta, lalle ita mutuwan nan, alladhi tafirruna minhu, wanda kuke guduwa mata, fa innahu mulaqikum, billahi allazi ta same ku. Kawai kai mata shiri, tunda dai muka san akwai ta, ba mu shakkar aukuwarta, yan uwa mu yi tattalinta tun rai bai kai ga tawafa ba. Ma'ana tunda mun san akwai mutuwa ko ba mu shakka sai ta me, sai ta afku, to kawai mai tattalinta tun kafin a kai ga zare rayi. Tattalinta kiyaye haddi, fai da ɓoye a bar fasadi, har a kai ga biyan muradi. Ma'ana tattalinta shine kiyaye haddodin Allah, abinda duk Allah ya iyakance mata ka kiyaye shi. Fili da ɓoye ka daina barna, har ka kai ga biyan muradi, buƙatar ka ta biya ka shiga aljanna. Jama'a an fahimci maganar da kyau ko? Yasa malam ya zo da yace wa sawwal mauta bainal khalqi turran faqiran aw ghaniyan dhathara'i taqiyan abidan bal aw shaqiyan fa kulluhum raha'inu lil fana'i. Yace wa sawwal mauta, Allah ya daidaita mutuwa bainal khalqi gaba akan halittu, tsakanin halittu, turran duka, kulluhu fa kulluhum, kowa da ka sani, raha'inu lil fana'i, jingina ne zuwa ga karewa.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام.
Kullu man alaiha, duk wanda ke kan doron ƙasa. Wannan fa kullun kullu kai kullu hasbiya ne ma ba kuciya ba jama'a. An gane magana da kyau? Ta haɗa kowa billahi lazi, da ɗan adam da aljani An gane? Kai malamai suka ce har mala'iku su ma za su mutu. Kullu man alaiha fa, ahlus sama'i wa ahlul ardi, na sama da na ƙasa kowa sai ya mutu. Saboda Allah da ya tashi sai waye kullu shay'in halikun.
Kullu shay'in halikun illa wajha.
Kullu shay'in halikun, duk abin da ka sani zai hallaka, ma'ana zai mutu, illa adatul istisna. Allah ya ce kaɗai wanda na dogace ba zai hallaka ba shine wajhahu, fuskar Allah. Allah ne kaɗai baya mutuwa, amma komai zai mutu. Fitar magana da kyau. To don haka a nan Allah maɗaukakin sarki ya ce nahnu qaddarna bainakumul maut, mu ne muka kaddara muku mutuwa. Yasa ya ce ko ina ka shiga wallahi tallahi sai ta zo ta same ka.
Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada.
Aina ma takunu, duk inda kuka kasance, yudrikumul maut, mutuwa za ta ritsa da ku. Domin al-idraku, kalmar al-idraku shine a ritsa ka a halin da baka so, a riske ka a yanayin da baka shirya ba ma tukunna, ma'ana baka ankara ba sai ta faɗo ma kawai. Yudrikumul maut. Allah ya ce walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin gine-gine ƙawatattu wanda aka yi musu duk wani abu na protection wanda zai kare ku daga abin da zai kashe ku, wallahi sai kun mutu. Yanzu idan wadata da mulki za ta iya hana mutum mutuwa, jama'a, shugaban ƙasa ya kamata ya mutu? Amma ka duba ka ga yadda mutuwa take shiga abin nan alƙasrul malik. Ina fata an fahimta. Cikin ginin mulki ta shiga ta saɗaɗa ta ɗauke ran shugaban ta fita abinta, ba ruwan Allah. Saboda ba wani wanda za a saurarawa in dai ta fannin mutuwa ne, kowa sai ya mutu. To kawai ba daɗinta shine ka yi aikin alheri, domin idan ka zo mutuwa matuƙar kai mai imani ne, ina fata ana fahimta, to baka da matsala. Yasa mala'iku idan suka zo ɗaukar ran muminai za su dinga yi musu albishir, suna musu liyafa da cewa za su ji daɗi a wannan mutuwar tasu.
Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
Menene?
Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim.
Allah madaukakin sarki ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, wanda suka ce mu fa ubangijinmu Allah ne, thumma istaqamu, sannan kuma suka tsayo akan wannan. Domin ba faɗa da baki ba jama'a, sai ka tsayu da gaske ka ce Allah ne ubangijinka, sannan ka tsayo akan haka. Ibadarka ta nuna haka, kasuwancinka ya nuna haka, rayuwarka da iyalanka ya nuna haka. Idan biki ya zo a gidanka ka nuna cewa Allah ne ubangijinka. In za a yi suna a gidanka ka nuna Allah ne ubangijinka. Harkar mu'amala tsakaninka da makwabci Allah ne ma'ana komai duk rayuwarka ya zama tana nuna ka gaskata cewa Allah ne ubangijinka. To irin waɗannan mutanen, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, Allah ya ce to idan mutuwarsu ta zo ta tanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'ikun rahama za su dinga sassauka a kansu, suna ce musu Allah ta khafu wa la tahzanu, kar ku ji tsoro kuma kar ku yi bakin ciki. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, muna muku albishir da aljannar da aka yi muku alkawari. Allah ya ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, za su ce mu ne masoyanku majibinta lamarin a nan duniya da kuma ranar komawa kiyama. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, kuna da abin da ranku take so a aljanna, kuma kuna da abin da duk kuka kira a kawo muku.
A aljanna ko dan wake kake so na akwai na aljanna jama'a. Ba dai kai mayan dan wake ba a nan duniya, to wallahi ko dan waken kace kana so za a kawo ma. Kawai dai shi ba irin na duniya bane. Amma ƙarƙashin ayar da take maganan cewa komai kuka nema za a baku, kuma za mu ƙara muku ma bayan abin da kuka nema. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranka take so za a kawo ma. Saboda haka dan wake kake bukata, kai mayan dan wake ne da mai da yaji, to za a kawo ma. Jama'a kun fahimci magana? A indomi ne dama kai gwauro ne, ka saba zagayawa bayan katanga, ai ma indomi sai ka ce kai Allah muna buƙatar indomi. Wallahi kawai sai ka ga wildanun mukhalladuna suna ta zuwa da plate plate yana tiriri, an gasa koyi an shimfiɗa a saman sama. An gane maganar da kyau ku? Yawwa. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Sai Allah ya ce nuzulan min ghafurir rahim. Wannan liyafa ce daga Allah mai yawan gafara mai rahama. Tun da zo ana nuna mun lokaci yayi, za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka tuntube ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ko Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai waɗanda